بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى؟ أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وقال الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, za mu tuɓe duk wani gilli, wani jin riko da yake cikin zuciyarsu na tsakaninsu, za mu tuɓe shi. Yan aljanna kenan. Wato sai sun shiga aljannan za a cire wannan, ko kafin a shiga aljannan ne? A'a, ai tun kafin a shiga aljannan ba za su shiga da shi ba. Allah ya ce duk wani, wataƙila ka mutu, akwai wani makwacinka mumini ne, amma wani abu ya haɗa ku, can sai ka gan shi a aljanna. Kana riƙe da shi ko? A'a, baka riƙe da shi kuma a aljanna. Kafin ka shiga aljanna an cire wannan ƙofen da yake zuciyarka na jin cewa wane ya min kaza. A'a, babu. Da ka gan shi sai san ma ya za a yi mu haɗu, ya za a yi mu tattauna. Allah ya cire duk wani gilli. Shi sa da Aliyu dan Abi Talib ya ji wannan sai ce Allahumma ja'alni ana wa Usmanu wa Talha wa Zubairu min haula'i. Ya ce Allah ka sanya ni da ni da Usmanu da Talha da Zubairu duk muna cikin wanda Allah zai cire mana wannan duk abin da ya faru na ijtihadi a tsakaninmu. Dama duk abin da ya faru tsakanin sahabbai na manzon Allah sallama da ake ta maganar wannan da wannan na khilafa na halifanci da abin da duk ijtihadi ne. Wani yana ganin shi ne zai yi wa al'umma ta annabi Muhammadu abin da wannan ba zai iya ba, shikenan ya yi ƙoƙarin ijtihadi, ko ya zo da wani, ya zo da wani abu ya ga ba daidai ba ne ba, ya musanci wannan abin, ya jagoranci yi wa wannan abin bara'a, ya ƙi. To duk me duk suna yi dan me? Duk ijtihadi ne, ƙoƙari suke wa gaskiya. Kowa gani yake shine akan gaskiya. Akwai wanda ya yadda bata yake yi kuma yake yin wannan? Wallahi cikin sahabban manzon Allah babu. Kowanne yana ganin daidai ne abin da zai yi, wancan ne yayi ba daidai ba. Waɗannan da Aliyu ya faɗa, Usma, shi Usmanu, Talha, Zubairu, dukkaninsu sahabbai ne, dukkaninsu annabi ya musu albishir da aljanna tun suna da rai. To wani abu za ka faɗa? To sai Aliyu ya ce za mu zama haka ɗin, duk wannan da ya faru tsakaninmu da ni da Ɗalha da Usmanu da Zubairu za mu shiga aljanna, ma fi suduri na min ghil, babu da wani kwafi a tsakaninmu, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Allah ya ce za mu tuɓe abin da yake na gilli da yake cikin zukatansu. In muka tuɓe shi ya zama babu shi kwata-kwata, ba sa jin wani gilli a cikin zukatansu.
Tajri min tahtihimul anhar, ko?
Na'am.
Aljanna da za su shiga, ƙoramunta na gudana ta ƙarƙashin gidaddajinsu. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Yayin da suka shiga, suka kalla, suka taɓa, suka ci, suka sha, sai su ce ai kai ka san da jin alhamdulillah haza, eh, ai an taɓa. Suka ce godiya ta tabbata ga ubangijin da ya shiryar da mu lihaza, ga wannan da muka ji, muka ci, muka gani, muka taɓa. To wannan godiyar wace iri ce? A duniya dai duk bawa da ya tsaya wa Allah godiya da haƙƙin godiya ya yi ibada. To lahira ba ibada. Eh, wannan sunanta hamdu talazzuzin, ba hamdu ta takallufin ba ce ba. Eh, godiya kawai ta jin daɗi. To sun rasa, to me za su ce? Sai wannan ɗin. To godiya ce wadda kuma ita ba ibada ba ce wannan, ba lada za a ba su ba. Lada gashi na an gama ba su. Saboda haka godiya ce ta jin daɗi kawai. Sai sun kalli Allah sun gaya masa wani abu. Tun za su gaya masa kuma sai su gaya masa wannan. Tunda babu abin da yake Allah ya koya mana mu gaya masa in yi mana abu sai wannan a duniya. To wannan suka riƙe, a lahiran ma sai su faɗe shi. Wa ma kunna linahtadiya, suka ce ba mu kashe muna iya shiryuwa zuwa wannan ba a duniya. Allah ba za ba mu kai mu bauta maka har ka karɓa ba sai da taufiƙinka, sai da datarwarka. Laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shirye mu ba zuwa wannan ba za mu iya ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Sai kaji sai su hau tilawa kuma. Eh, aran ma sai a lalle kan manzanninmu, sai su tunato lokacin da manzo ke surfa wa'azi ko malam ke gaya musu abin da Allah ya ce. Sai ce lalle manzanni da suka zo mana sun faɗi gaskiya, sun ce in mun bi za mu gani, mun bin gashi ko muna gani. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu. Suna cikin wannan magana sai su ji kira, sai ai kira a ce an tilkumul jannatu, an ɗin mufassira ce ko cewa wannan aljanna da kuke ciki dumu-dumu, uristumuha, gado kuka yi, an gadan muku ita ne bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka aikata. Da ba ku za ku zama a ciki ba watakila, amma yanzu kuka zama a ciki. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, yake cewa babu wani daga dan adam sai yana da gida biyu, ɗaya a aljanna, ɗaya a wuta. Idan ɗan aljanna ya shiga aljanna, to akwai sauran space, wuri na ɗan wuta da bai shiga wuta ban, shi kuma zai shiga aljanna. To sai a ce kai tun da ka shiga aljanna ga ɗaya wurin, ga ka gaje shi, ka gaji wancan na wuta. Shi kuma na wuta, tun da kai ɗan aljanna da an yi wurinka, da a ce baka sabawa, baka ba Allah ba, ka saba masa, kana da wuri a can. Shi kuma ɗan wuta sai a ce sai a ƙara da wannan kuma ko shi ma Allah kiyashe mu. To shi yasa Allah ce uristumuha, an gadan muku da wannan wurin bima kuntum ta'malun, aiki na gari kuka yi, to ga naku ga na wani kuma ku hada. To.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
To ga wata tattaunawa nan za mu shiga, tana da tsawo amma dai ko sai mu rabinta ko abu. Wana da ashabul jannati ashaban nar, tattaunawa ce za a yi tsakanin yan wuta da yan aljanna. Allah ya hakaito mana abin da zai faru a tsakanin irin tattaunawar. Allah ya ce sai yan aljanna su ne suka fara jefa tasu magana, sai suka kira yan wuta suka ce an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqa, mu kan mun samu abin da Allah ya mana alkawari da shi na cewa zai saka mana sakamako kyakkyawa yayin da muka imani da shi, mun yin kuma gashi mun ga sakamako kyakkyawa.
Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Yaya kuma kun samu abin da Ubangiji yayi a muku alkawari da shi? Mun san Ubangiji yayi alkawari kuma ga wanda duk bai ji kiran annabi bai amsa ya imani ba zai shiga wuta. Yaya kun shiga wutar? Kuna cikin wutar kun samu azabar Allah? Qalu na'am. Suka ce haka ne, yadda kuma kuke jin kun ji daɗi kun shiga aljanna an muku sakamakon imani da kuka yi, mu ma mun samu sakamakon mu. Wannan tattaunawar fa ba wai ba a ganin juna ba ne, a'a, dan wutan na ganin dan aljanna, dan aljanna na ganin dan wutar, face to face ake. Fa azzana mu'azzinun, sai mai shela yayi shela, yayi kira a tsakaninsu, tsakanin yan wutan da yan aljanna, kowa yana ji, ya ce allanatullahi ala zalimin. Zancen ya tsare haka, Allah ya saukar da tsinuwarsa akan azzalimai. Daɗin muryar yan aljanna ma a yanke, ku daina ji. To.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Allazina yasudduna, kama an tambayi Ubangiji cewa su waye azzaliman da la'anar Allah ta tabbata akan su, sai ya ce allazina yasudduna an sabilillahi, ba ko waɗanne ba ne, masu tara mutane daga barin tafarkin Allah, suna tsara mutane daga kan bin addinin Allah. Wa yabghunaha, yana suna neman wannan tafarkin na Allah iwajan, ya zama abin karkatawa, ba wato ba sa neman idan su ba su bi ba, kai kuma in za ka bi sai su ringa cewa kai wannan fa ba hanya mai kyau bace ba. Suna tabbatar da wai ba abu ne mai kyau ba. Allah ce waɗannan masu wannan aiki hum bil akhirati, waɗannan su kafiruna bil akhirati, su ne kafirai a ranar lahira. Hukuncin kafirai da kuke ji za a yi a kansu za a yi masu wannan hali.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Wa bainahuma, wannan tattaunawar da ake yi tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, ka ji cewa ai suna ganin juna, amma Allah ya ce duk da suna ganin junan, bainahuma hijabun, akwai tsari tsakaninsu. Yawma yaqulul munafiqu ya menene, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum sur. Shine wannan hijabu. Yan munafikai kafirai da maza da mata za su ce wa muminai, ku ɗan saurara, ku ɗan ba mu ɗan abin da kuke ɗan ciki mana, ɗan hasken da kuke, ku ɗan dosano mana hasken. Allah ya ce sai su ki irji'u wara'akum, ku koma bayan ku, ku dosano haske. Ba a nan lahira ake samun haske ba, a duniya ne. In zai yiwu ku koma duniya ku sake imani, ku sake kaza, Allah ya sake aiko manzo, sai a yi, ba za kuma a yi ba. Faduriba bainahum bisur, sai a rabe tsakaninsu da ainihin katanga, hijabi. Lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiru min qiblihi al'azab. Shi wannan katangar cikinsa rahama ne, ɓangaren katangar ɓangaren da take gefen yan aljanna kenan. Katanga in sun jingina ma ba ta so su tashi, amma wa batinuhu wa zahiruhu, ta baya, min qibalihi, ta gaban yan wutan, azaba ce. Ka ji Allah kuma yanzu kai in katanga ce wannan ta baya take wuta rau, ta gaba ma haka za ka ji ta, in ka jingina ka ƙone. To amma Allah ya ce ita katangar ta ciki rahama, ta baya azaba. Saboda haka kaga kenan ko ɗinɗirin azaba 'yan aljanna ba zai ga katanga ɗaya, amma abin da kowanne yake ciki ba shi wannan yake ciki ba. Yace wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai hajis, akwai wani abu wanda ya tsare su. Wa alal a'rafi, amma a cikin a saman wannan katangar ta aljanna akwai rijalun, akwai wasu suna nan su kuma 'yan kan katanga, su ba sa wutar, su ba sa aljanna. Akwai masu mazaje ya arifuna kullum bisimahum, suna kallon kowa da irin alamarsa. 'Yan aljanna in sun haka sun gane 'yan aljanna ne nan, Saboda me? Saboda alamar da suke da ita, wujuhun yawma izin musfira dhahikatun mustabshira. Waɗansu fuskokin farare ne tas masu haske, da ka kalle su sai kaga suna murmushi, suna masu alamar suna cikin albishir. Wa wujuhun yawma izin alaiha ghabara, wasu fuskokin kuwa zaka gansu fuskar su ta fitu-fitu da ƙura, tarhaquha qatara, baki kirin ya rufe fuskar. Ula'ika humul kafaratul fajara. To akwai waɗansu waɗanda dama can a lokacin da a baya da muke magana akan mizani na awo a farkon sura, an ce wanda dama ko kuma kyakkyawa ya rinjaye mummuna zai tafi aljanna, wanda mummunansa ta rinjaye kyakkyawa a ma'auni zai tafi wuta. To wanda aka yi kankan kamfa, hasana 10 sai a 10, ma'auni ya tsaya ya tashi ya yi haka car. To su ne 'yan kan katanga, su ne nan Allah kuma zai ba mu labarin su kuma ya suke. Shi shi alal arab, akan saman wannan katangar ta aljanna akwai rijalun, wasu mazaje, su kuma ya arifuna kullan, ai kullan min ahlin nari wa ahlil jannati. Kowane ɗaya daga 'yan aljanna sun haka sun ga 'yan aljanna sun a dama, sun haka sun ga 'yan wuta a baya. Ya arifuna kullan bisimahum wa nadaw ashabal jannati. Sai su fara magana da 'yan aljanna, sai su kalli 'yan aljanna su kira su su ce an salamu alaikum, muna sallama dai.
Na'am.
Salamun alaikum. Ko dai suna nufin gaisuwa ko kuma suna nufin kun kuɓuta daga aibi, ko saboda duk wanda ya kawo nan ya sha fargaba. Shi dan aljannan kafin ya shiga aljanna, daga tashin alkiyama zuwa a shiga aljanna, firgicin da tashin hankalin ba kyau ga wanda fa zai shiga aljanna. Wanda dama ba zai shiga ba, dama ya wuce cikin sa kenan. Umar dan Khattab, irin girmansa da tudunsa a musulunci da waye shi, amma ya ce da a fagen alkiyama kafin a rarrabe za a ce kowa zai shiga aljanna banda mutum ɗaya, sai na zaci ko ni ne, saboda firgici. Ana tsakanin khafu da raja, kowa yana ciki in ba annabawan Allah ba, sai kuma waɗanda Allah ya wa inaya ta farko. To wannan shine. To sai su ce salamun alaikum, kun shigo, kun kuɓuta, aminci ya tabbata gare ku. Allah ya ce lam yadkhuluha, su ba su shiga aljanna ba waɗanda suke wannan maganar, ƴan tozan da arabin kenan. Wa hum yatma'un, amma suna ƙaunar su shiga. To daga nan fa har kusan ayoyi uku duk zancen su ne, amma kuma lokaci yayi, sai Allah ya kai. Alhamdulillah.
Amin.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Zance bai gushe ba akan ashabul a'raf, su ne waɗanda Allah ya ce waɗansu mazaje suna nan a kan saman wato a araf, su ne ake kira ashabul a'raf. Waɗannan ashabul a'raf a baya mun ga sun kalli 'yan aljanna sun ce an salamun alaikum, 'yan aljanna muna muku sallama, saboda su suna kallo 'yan wuta, suna kallo 'yan aljanna a inda suke ɗin. Su ba cikin aljanna suke ba, cikin wuta suke ba, kuma wani hali suke ciki su waɗannan Allahu alam. Zafi zafin yana ɗan doko su na can, sanyi sanyin ya doko su na nan. A'a, a cikin ɗan sanyi sanyin suke ba zafin, ya fi kama da haka ne. To koko yaya ma dai suke dai Allahu alam. To sai suka kalli 'yan aljanna suka ce an salamun alaikum, ne muku sallama, aminci ya tabbata gare ku. Wannan kenan. To yanzu suna kallon 'yan aljanna, Allah ce wa idza surifat absaruhum, idan aka juyar da gannansu, kai da jin surifat ba da san ransu aka juyar da su ba, ba suna kallon 'yan aljannan suka waiwaya da kansu ba, a surifat an juyar da su ne, saboda kallon ni'ima wa zai gaji da ita. Kuma in an juyar da su zuwa kallon 'yan wuta za a juyar da su, ai kaga ku sai dai juyarwar. Idza surifat absaruhum, idan aka juyar da gannansu me zai faru, me za su ce?
Qalu rabbana, sai su ce ya tilka ashabin neri, jihar da 'yan wuta suke. Sun kalli 'yan aljanna, sun musu magana, sun musu sallama. Yanzu kuma sai aka juyar da fuskokinsu kuma su kalli 'yan wuta. Da suka kalli 'yan wuta, me suka ce? Qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin. Sai suka ce ya Ubangiji, nesatar da mu daga waɗannan mutanen, waɗannan mutane azzalimai, Allah ka nesatar da mu da su. Me suka kenan? Addu'a. Ana addu'a a lahira kenan. Kamar da ana addu'a a lahira kenan. Gashi dai nan sun yi rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, Allah kar ka sanya mu tare da waɗannan azzalimai. To yan arafi sun yi addu'a, to yan aljanna ma sukan yi addu'a, yan wuta ma sukan yi addu'a. To su dama yan aljanna addu'a su kun san kaɗance yanke ne. To daga nan ma Allah ya ansa ya kai su aljanna, bare suna tare da Allah ma a can fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir. So ai kaga addu'a su wannan baka neman wani abu. Addu'ar yan wuta kuma su ma baka neman, ba sai an ce ba wani abu ba, yankakkiya ce, ba karɓaɓɓiya ba ce. Ko ɗaya addu'a su ba za a karɓa ba a lahira, ko ɗaya. Suna yin ta da yawa kuwa. Rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'awataka wa nattabi rasul. Allah dan jirkin ta mana ya zuwa kaza kaza. A ina Allah ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir fazuqu. Duk inda suka yi addu'a ba inda aka ce kaza an karɓa. Tunda a nan ma ai ca suka yi, a gaba za mu ji sun ce sun samu kansu cikin nan ba fita, nan ba fita, can ba fita, nan ba fita. Suka ce ba mai ceto, ba wanda ya ansa musu. To Allah ko a mai da mu? Allah ya ce "Ah, ina ba za a mai da ku ba." To babu karɓar addu'a 'yan wuta. Su kuma 'yan arabi da suka yi wannan addu'a rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, za mu ji amsawar da aka yi musu a gaba kaɗan. To.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
To yanzu 'yan arafi ai da suka leƙa aljanna, suka leƙa 'yan aljanna, sun musu magana. Me suka ce musu? Salamun alaikum, sallama suka yi musu. To da aka ce an juyar da su zuwa su kalli 'yan wuta, su ma sun musu magana, sun wa 'yan wutan magana. Eh, shine Allah yake ba mu hikaya, ya ce nada ashabul a'rafi rijalan. Sai waɗannan ashabul a'raf din sai suka kira waɗansu mazaje, ya'rifunahum bisimahum, sun san mazajen da alamomin da suke gane su, ko dai mummunar fuska da kuma ɓacin rai, su gane waɗannan 'yan wuta ne, sai su yi musu wannan magana. Ko kuwa ya'rifunahum, sun san wannan Abu Jahil ne, wannan Umayyatu ibn Khalaf ne, wannan Walidu dan Mugira ne, manya manyan kafiran sun gane su, da su suke magana. Eh, nada rijalan, sun kira mazaje. To a can ma wa arafi me aka ce? Rijalun. To akan la'arafin nan maza ne kawai, ba mata? Tunda a ce wa arafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, to mazaje aka ce. To yan la'arafin nan ba wanda zai hau la'arafin sai mazaje? A har da matayen. Kawai an tsamo mazajen ne za su yi magana, ba matayen ba. Abinda zai ganar da kai haka, ita wuta akwai mata ko ba mata a ciki? To nan me aka ce? Wanada ashabul arafi rijalan, sun kira waɗansu 'yan wuta, to amma mazajen. Kaga shi ma an bar matayen, kamar yadda can ma aka bar matayen kenan. Ai an fahimta ko? Sun bar wasu, suka kira waɗansu mazaje, yarifunahum, sun san kowanne, bisimahum, da alamarsa. Wannan sun gane Abu Jahal ne, kafirin nan ƙato, Umayyatu dan Halab ne, kafirin nan ƙato, Walidu dan Mugira ne, babban kafirin nan. Waɗanda duk gasu a wuta suna ƙonuwa, suka gansu, suka kira su. Me suka ce da su? Qalu, suka ce da su ma agna ankum jam'ukum. Kuma kuɗi da kuka tara, kuka ga kuke ganin waye isa, dukiya da ta muku yawa, hadimai duk inda kuka motsa ce labbaikum, duk gaba ɗayan wannan bai wadatar da ku da komai ba. Ganin cewa kuna da hannu a can, kuna da hannu a can, Ashe ba ku da hannu a lahira? Wannan duk bai wadatar da ku ba, hannunku, hannayenku na duniya gaba ɗaya bai wadatar da ku da komai ba. Wa ma kuntum tastakbiruna, abin da kuke girman kai da shi na rashin kin yi imani, na cewa manzo bai isa ba, ranar lahira babu muminai, ba ku isa ba, kuke girman kai, to yau bai wadatar da ku da komai ba. Eh, ba abin da zai muku. To.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
A ha'ula allazina aqsamtum, suka ci gaba da magana da 'yan wuta, su 'yan araf ɗin suke cewa yanzu waɗannan ha'ula'i, waɗannan raunanan waɗanda kuke azabta su har ta ya kai kuke rantsuwa da Allah, aqsamtum, kuke rantsuwa da Lata da Uzza, ku kafirai kuke rantsuwa, ai suka rantse da Allah din ma, ai Allah ba ya faɗa ba, ai a wani wurin suna rantsuwa da Allah, wa qasamu billahi jada aymanihim. Eh, ka gani, la yab'asu Allahu man yamut. Kaji rantsuwa da Allah suka iya rantsuwar su, kuma Allah ba zai tada matacce ba. To kaga wannan irin wace ku rantse da wanda shine zai aikin, kuma bai ku rantse da wani abu macen. Da Allah suka rantse kuma suka ce ba za a tashi ba. To a ce a duniya idan suka ga irin su Bilalu, irin su Ammaru dan Yasir, irin su Suhaibur Rumi, irin su Salmanul Farisi, irin su Khabbab bin al-Aratti, raunana ne a musulunci amma ƙarfafa a imani. In suka zo wuce sai wallahi waɗannan mun ratse da Lata da Uzza, wannan ko a ina Allah ba zai musu rahama ba. Tunda suka watse a nan, a can ma ba su ba kowa ba ne ba. Saboda haka ba su da wani position a wajen Allah, shi sa ya ba su haka a nan ma. Ba shi sa a wata aya can ba suke cewa qalu malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Ah, sun shiga wuta, wai so suke su ga irin su Bilal a wuta, tunda dama Allah a can duniya ma ya kaskanta su, nan ma su gansa a wuta. Irin waɗannan duk da na faɗa, ya muke ƙirga su cikin waɗanda suke watsatsu, amma kuma a nan ba mu gansu ba. Atakhazamu sukhriya. Kai, to ko a can duniya da muke ganin watsatsu ne, izgili muke wa kanmu, ba watsatsun ba ne ba, shi yasa ba nan ne wurin su ba. Sai ya ce kai, amzagat anhum al-absar, ko dai idan mu ne bai gani ba, suna nan a wani wuri a ɓoye a ce. To su yan arabu yanzu sai suke ce musu a haula allazina aqsamtum, yanzu waɗannan irin su waɗannan da muka faɗa wanda suke raunana a musulunci, wanda su ne irin su waɗannan Umayya ɗin suke kama su, su ringa azabtar da su, saboda ba wanda zai zo ya ce dan me, ba su da kowa, ba su da dangi, su ba kowa ba ne, talakawa ne, amma sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musulunci bai ƙarfi ba bare ya je ya ƙwace su. Saboda haka a dinga azabta su sai kun bar Allah, kun bar manzan Allah, kuma suna mumuna tare da Allah ma tare da manzan Allah. To sai su yan la'arafi su ce a ha'ula'i allazina aqsamtu, wa'annan. To cewa wa'annan shi ya nuna cewa ga su ana nuna su suna cikin aljanna, suna takama cikin aljanna, suna kishin gide. Su kuma yan wutan, shi wannan ya nuna suna kallo su waɗannan ɗin. Shi sa ake musu ishara da su domin suna kallon su. Yanzu waɗannan wanda kuke ganin inda suke da kuma inda kuke, su ne kuke rantsewa cewa la yanaluhum Allahu bi rahama, Allah ba zai shigar da su cikin rahamarsa ba. To udkhulul jannata, to gashi nan an ce su shiga aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanuna. Ku shiga aljanna, Allah ya ce musu ba ku da tsoro, ba ku da razani, ku kuma kuna ina? Wannan udkhulul jannata malamai suna da maganganu biyu. Kila waɗannan 'yan la'arafi da suka kai matuƙa wurin wato tozartar da 'yan wuta, gashi can sun yi sallama da 'yan aljanna, suna musu sallama, da suka gama wannan sai Allah ce to kai shiga aljanna, kuma dai 'yan la'arafi ku zo ku shiga aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ba da waɗanda ai suna cikin aljannan dama. To amma mai tafsiri ya fi kan cewa qad qila lahum, su waɗanda kuka rena ɗin an ce da su udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun.
To.
ونادى أصحاب النار. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
To mun ji maganar jama'a guda biyu, ko dai har yanzu a ɗaya muka ji, tun ɗazu ma ɗaya take magana. Su ‘yan la'arafi ai su suka yi magana da ‘yan aljanna, ai ba mu ji abin da ‘yan aljanna suka ce ba, ba hakaito mana a magana da ‘yan aljanna suka ce ba. To amma yanzu ga hikayar ‘yan wuta za su yi magana da ‘yan aljanna, su ko ba ruwansu da ‘yan la'arafi. ‘Yan wuta ba ruwansu da ‘yan la'arafi, ‘yan la'arafi ne suka yi musu, suka cashe musu. Eh, to amma su kuma da suka tashi ‘yan aljanna suka kalla su ‘yan wuta. Suka ce nada ashabun nari ashabal janna, sai ‘yan wuta suka kira ‘yan aljanna suka ce da su afidu alaina min alma'i, ku dan kwararo mana wani ɗan ruwa mana na sanyi da muka ga kuna kwankwada, aw mimma razaqakumullah, in ba mu samu ruwa ba ko meye ma da Allah ya azurta ku da shi ko ya yake, ku dan jeho mana mana. Kenan kaga kowa na ganin kowa. Eh, yan aljanna na ganin yan wutan, yan wutan na ganin yan aljanna. Eh, to sai suka ce haka. An ce kamar yadda wasu malamai suka tafi, masu malaman tarihi, cewa ɗa ko uba ko ɗan uwa da Allah bai sa shi ya shiga aljanna ba, amma ya ga in uba ne ya ga ɗan nasa, in ɗan uwa ne ya ga ɗan uwan nasa, su suke wannan tambayar cewa wane yanzu baka je mun ɗan wani abu ba, ina kallon ka. Subhanallah. To yanzu yan aljanna za mu ji maganar su, su kuma za su ba da ansa. Allah ya ce ku ba su ansa. Qalu, sai suka ce inna Allaha harramahuma alal kafirin, ai Allah ya haramta ruwa na sanyi, ya haramta wani abinci kowane iri ne ma ga wanda ya kafirta, kamar yadda ya haramta muku shigowa nan aljanna, haka ya haramta wani abu daga aljanna ya shiga wurin ku. Babu wannan. To an rufe ƙofa kenan. Kai, Allah kiyashe mu. Kai ai shi kansa dan wutan ya ga dan aljannan irin abin da yake, an bar shi ya ga dan aljannan irin abin da yake ciki, ai azaba ce bayan waccan azaba ta wutar. Eh, idan baka ga kowa ba sai ka ji kowa ma baka san me yake ciki ba, amma kana kallon mutane suna cikin ni'ima, cikin jin daɗi, ni'imar wata iri wadda ba ta iya kayyafuwa, duk suna kallanta kuma su suna kallon su. Kaga Allah da ya bari haka azaba ce shi ma gare su kadai. Kamar yanda ɗan wutan shi ɗan aljannan shi kuma barin sa zaka shi ma ya kalli ɗan wutan, yaya shi ma zai ji rahama ta Allah. Eh, zai ji ko da can da yadda ba a sa shi can ba ko baya cikin nan ma rahama ta samu. To.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Suwaye za a yi wa wannan kwalele ɗin? Yan aljanna suna kallon yan aljanna, suna kallon jin daɗi, amma ba za su iya samun sa ba, har ma su roƙa a ce ba za a ba ku ba. Allah ce allazina takhazu dinahum lahawan wa la'iban, su ne waɗanda suka ɗauki addinin su wasa ƙarami da wasa babba. Ya kai ku kasan shi suke yanzu in ba wasa ba, ka ɗauki kuɗinka ka tafi kasuwa ka je ka siyo Allah. Kai ka san wasa ne wannan. Ka siyo wanda za ka bautawa a kasuwa, ka zo ka gyara shi, ka sassaƙe shi, ka shafa masa mai, ka aje shi, kuma sannan ka yi masa sujada, kuma shi ka ce shi ne zai baka abin da zai baka. Da Allah, wannan wasan wani iri ne ma? Ai gara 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 wasan yara ma da suke ɗakin Allah ɗin su rushe shi. In suka yi babba sa shiga kafin su rushe. To amma gunki ba abin me zai yi. Ai ba ai abin da hankali ma bai ma kawo wani abu ba, ba hankali ba. Kai ka je ka siyo abin nan kuma ka ce shine ubangijinka. Ai akwai wargi cikin abin. To addinin su kuma kenan. To ko ba wannan ba, duk ma abin da suke duk irin wannan din ne gaba ɗaya, ka ɗauka duk irin wannan ne. Shi yasa Allah sai ya ce su ne wanda suka riki addinin su wargi, babban wargi da ƙaramin wargi, lahawan wala iban, Wa gharratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya kuma ta ruɗe su, su gansu yau, su gansu gobe, su gansu jibi, su gansu gata, sai su ga kamar suna nan, ba abin da zai same su. A zai same su kuwa. Allah ce fal yawma nansahum, yau ne za mu bassu. Mai tafsiri ya ce natrukuhum fin nari. Abin da yasa ake fassara idan Allah ya ce ya manta da yan wuta, kamar nan yadda ya ce nansahum, ai mantuwa yanzu kai in kace ka manta da abu, ai kwata-kwata wani abu ne da da yana cikin zuciyarka kuma sai ya shafe ya manta. To Allah haka ba za ta same shi ba. Wa ma kana rabbuka nasiyan, Allah ka baya mantuwa shi. To amma gashi ya ce nan sahum, shine to lazimin abin da mai mantuwa yake samun sa, to shi ake fassara shi idan Allah ya kara mantuwa gare shi. Ba mantuwar bace ba, bari ne. Idan yanzu ka manta me kake yi? Yanzu za ka wani wuri sai ka manta, to ai ba za ka je ba, ka bari kenan, ka bar zuwan. To nan sahum yau za mu bar su a cikin wuta, irin barin wanda ya manta abu bai yi ba ya bari. Kama na su liqa a yawmihim haza, kamar yadda su ma suka manta saduwan mu wannan ta yau da barin kin yin aiki dan ita. Sun kallafa wa kansu cewa mun manta ba za mu yi ba, mun bar abin da za mu yi don wannan rana dan ba ita. To Allah ce shi su ma ranar alkiyama za mu bar su a wuta dan gata. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, kuma kamar yadda suka zama sun kasance suna jayayya da ayoyinmu, a faɗa su ƙi. To
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Kuma gashi suna jayayya da ayoyinmu, sun ƙi gaskata ta, kuma ba wai dan ba mu gamsar da su ba ne. Ji'inahum bi kitabin, haƙiƙa mun zo musu da littafi. Shi wannan littafin da muka zo da shi fassalnahu, mun rarrabe shi, mun yi bayani, akwai labari, akwai alƙawari, akwai bushara, akwai gargaɗi a cikinsa. Wani mai waƙa ya faɗi abubuwan da ƙur'ani ya taro guda tara, ice halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nazirun, qisatun, izatun, masal. Alƙur'ani ya taro waɗannan abubuwan duk guda tara. Halalun, Allah ya rarrabe halali, kaza halal ne, kaza halal ne, duk ya faɗa. Haramun, Allah ya rarrabe haramun a cikin Alƙur'ani duka abinda baya so ya faɗa. Muhukamun, Allah ya faɗi abinda shi muhukami ne, wanda hukunce-hukunce daban-daban da yanda za ku yi kaza, da yanda za ku yi kaza, da yanda za ku yi kaza duka. Mutashabihun, Qur'ani ya ƙunshi mutashabihu wanda ba a ce kai aiki da shi ba, amma ka karanta shi zancen Allah ne, irin su alif lam mim da makamantansu. Sannan akwai bashirun, akwai bushara, wanda ya kaza yana da kaza a wurin mu kyakkyawa, bushara ce. Qur'ani ya zo da waɗannan da yawa. Haka nan nazirun ya zo da gargaɗi, wanda kuma ya yi kaza shi ma ya haɗu da kaza a wurin mu, shi ma Qur'ani ya zo da wannan. Sannan ƙissoshi, a baka labarin annabawa, a baka labarin al'umma annabawa, ya suka yi da annabawan, annabawan ya suka yi da su. Ƙur'ani ya ƙunshi wannan. Ga wa'azi kuma, tsabar wa'azi, wane sun yi kaza mun halakar da su, wane sun yi kaza mun halakar da su. In ka ji wannan kai ma kanka idan ka halakar da kai. To haka haka misalai, Allah ya ta buga misalai a cikin Alƙur'ani ta yadda dole sai ka gane. To duk wannan gaba ɗaya shi sa Allah ce laqad ji'ina wa bi kitabin, mun zo musu da littafi, fassalnahu, mun rarrabe wannan littafin ala ilmin, ai hali ne, hali kaunina alimi na bima fussila fihi, halin kasancewar mu muna sane da abin da muka rarrabe cikin Alƙur'ani, in ji Allah. Abin da duk muka cusa cikin Alƙur'ani, muka rarrabe, muka wawware, muka sanar da bayi, mun san shi. Ba littafi ne ya tafi mun ba mu san me muka faɗa ba, mun san komai a cikinsa. Hudan, kuma shiriya ne shi Alƙur'ani, wa rahmatan, kuma rahama ce li qaumin yu'minun, amma ga mutanen da suke masu imani. Duk wannan abin Larabawa da suke Larabawa masu fasaha, masu zalaka, sun san Qur'ani ya zo da abin da lallai babu shi a bayan ƙasa, ba su taɓa jin irinsa ba, ba zance da suka taɓa jin irin wannan. Mai fasaha, mai balaga, mai tsari, amma me ya hana su rungume shi su imani da shi? Abubuwa guda biyu ne. Abu na ɗaya, Girman kai da sun sallama wa Ƙur'ani, suna hangen duk abin da suke gada a wajen iyayensu da abin da suke kai na girma ya rushe kenan, sai musulunci zai gina musu abin da ya ga dama ya gina musu. To ba ku za su yarda da wannan ba. Abu na biyu shine wato takalifi da addini ya zo da shi, dole kai sallah, dole kai azumi, dole kai kaza, dole kai kaza. Wannan su ba za su iya, ba su da shi, ba sa so su ɗora kansu, domin bautar da suke waccan ba ta da wannan. Gunki yana da sai an yi, sai abin da ka ga dama za ka yi. To addini ko ba haka ba ne ba. Wannan shi yana su sallama da kuma da rashin rabo shi kenan. To.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Waɗannan mushrikai, ya annabin Allah, me suke saurare ne suka ƙi imani da kai? Ai ba abin da suke saurare illa tawilahu, sai tafsirin Qur'ani na ƙarshe. Rabi'a ya ce abin da ake nufi a nan shine shi Alƙur'ani kullum ƙara fassaruwa yake, ana ƙara sanin abin da ba a sani ba a baya, ana ƙara buɗa shi, ana ƙara sani, ana ƙara sani, har rana ƙarshe da saninsa zai bayyana. Tafsirin Ƙur'ani ranar da zai cika shine ranar da aka ga Allah, aka ga lahira, aka ga wuta, aka ga aljanna. A Ƙur'ani kaji ga naru ga ta, ga jannatu ga ta, ga siradu ga shi, Allah ga shi. To tafsiri bai ƙare ba? To shine sai Allah ce yau ma ya ta ranar da tafsirin Qur'ani zai zo na ƙarshe, ya ƙulu ladina nasuhu, waɗanda suka bar aiki da Alƙur'ani, suka bar aiki da maganar da Alƙur'ani min qablu a duniya, sun bar imani da shi, za su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqq. Ai ko ga tafsiri ya bayyana, lalle manzannin rusul rabbina, wai kaji ba rusul rabbina a ranar lahira, saboda sun ga manzannin suwaye, ga su a gaban wanda ya turo su. Sai suka ce a lalle manzannin Ubangiji mu sun zo da gaskiya a lahira. A ina shi sa sai su ce ma fa hallana min shufa'a. To yau fa ta ritsa da mu kuma mun zo mun gani tafsiri ya bayyana, akwai wanda zai cece mu a fidda mu daga abin da muke ciki? Ba wanda ya magana, tunda Allah bai kawo magana kowa ba. Sai suka ce aunu raddu, ko ku a iya mai da mu Allah, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, mu je mu canja, maimakon shirka mu imani, maimakon dagawa mu biyayya, mu aikata aikin da ba shi muka yi a baya ba. Me Allah zai ce musu? Qad khasiru anfusahum. Kun mana shiru, kun riga kun taɓe. Allah ya ce sun taɓar da kawukansu. Abinda aka aiko su a duniya, duk ɗan adam da ya zo duniya ya zo ciniki ne. Idan ka zo duniya, Allah ya taimake ka, ka sai da kayanka, ka samu ga uwa ga riba. Eh, to sai ka koma, sai in ka je lahira sai ka je ka wargaje ka ci amfanin abin da kai na kasuwanci a nan duniya. To wanda kuma ya zo duniya bai imani, wanda ya imani kenan. In kai imani, me jarin da ka zo da shi? Shi imanin duk kowa ya zo da jari. Allah bai bar kowa ya zo ba mumini ba, sai dai iyayenka su mai da kai kafiri. In gidan Yahudawa ka zo sai ka tashi da Yahudanci, to an yahudantar da kai ne. Eh, to da haka kaga kowa ya zo da imani. Haka manzon Allah ce kullu maulidin yuladu alal fitra. Kowane abin da za a haifa, dan kafiri ne dan musulmi ne, zai zo akan fitira ta musulunci. Can da Allah ya tara rayuka ya ce ba ni ne ubangijin ku ba, kowane rai ya amsa masa cewa kai ne ubangijin ya Allah. To an zo duniya sai kuma aiki ya bambanta, ya danganta da inda mutum ya waye gari ya ga kansa. Kuma wanda Allah ya muminin ne daga baya sake dawowa. To kaga kowa yana da jari kenan, shine imani. To me kasuwancin da zaka yi shine sai ka kulla mu'amala da ayyukan addini, su ne kayan abu siyarwarka.
Ka sai sallah, ka sai da kuɗin ka ɗin nan, da imanin kan nan, ka sai azumi, ka yi sadaka, duk ka gama wannan. In ka gama ciniki, to shikenan, ribar ka a can za a biya ka ribar ka. Can za ka kai hajarka, sai a ce to an karɓa. Karɓa da Allah zai yi, shikenan ya karɓa. Kana ina Allah yake shela cewa wa zai ciniki da ni, amma wa zai bani bashi cikin jarinsa? Man zal ladzi yuqridu Allah qardan hasana. Ana tijara. Ba shi sa ɗaya daga cikin sahabbai ba, lokacin da aka saukar da aya da Allah yake magana cewa a yi sadaka a yabu nan, ya kira manzo Allah ya ce ya ba da gonarsa da take kaza, gonar a cikin Madina a lokacin ba kamar ta. Haka kuma sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya taho zai sukuku, ya ɗan ebo ɗan dukiya, ma'abucin dukiya ne, ya kwaso dukiyar wadda za ta iya kwasuwa, ya bar wadda zai bari, zai baro maka ya taho wajen manzan Allah ya hijira. Sai wani ɗan tsegumi, ‘yan sa ido, sai suka hango shi zai taho, ya taho, sai suka ce ai ga wannan zai fita, kuma mun san zai tafi Madina ne. Suka ce to wallahi ina, ai san da ya zo nan ya fara kasuwanci bai da ko ɗari, wannan kuɗin duk a nan yi su, in yana so ya tafi Madina sai ya bar komai ya tafi haka santaranta. Sai suka je suka tare shi, ga ta kubba, ga me kuke nema? A ai kaza kaza kaza. Ce to idan na ba muku waɗannan ɗin duk gaba ɗaya shikenan. Eh to ai a sauran kaza to na binne a wuri kaza, ku je ku yi ba. Shikenan ya taho daga shi sai abin hawansa sai dokinsa, yana ƙarasowa Madina sai wajen manzan Allah. Yana shigowa, ka san abin da annabi ya ce masa? Rabihal bai'u, cinikinka yayi riba. Kafin ya ce komai annabi ya gaya masa wannan. To da waye cinikin? Ayya, ka ji ko? Cinikinka da kai yayi riba. Allah sa cinikan musu riba. To.
نعم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, haƙiƙa ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya halicce su fi sittati ayyamin, a cikin kwanuka guda shida. To kwanaki shida namu ko nasa? Ko ai to ai nasa ne kuma ko? Amma ai akwai kwanaki mu da muke ƙirga wanda ya ba mu alamar mu ƙirga su da wasu abubuwan da muke ƙirga da su. Shi kuma akwai nasa, inna yawman inda rabbika, yini ɗaya a wajen Ubangiji kamar shekara 1000 ne irin kirgarku. In ji Allah. Kaga ashe nasa irin yinin da kirgar daban, namu daban. To sittata ayyamin a wacce ce? To shine sai mai tafsiri ya ce min ayyamin duniya, tamu. Da tamu za a ƙirga. To shi din sittata ayyamin da za a ƙirga da namu, ai mu da me muke ƙirga kwanaki? Rana ta fito, dare ya zo, daren shi ma ya gushe, wata rana ta fito, sai mu ce kwana ɗaya. To an ce an halicci sammai da ƙasai cikin kwana shida. Sanda aka halicci sammai da ƙasai, ai ba wannan ranar da take fitowa ta faɗi wata ta fito, babu. To kenan a nan Allah yana nuna mana cewa sanda na halicci sammai da ƙasai, kwatankwacin da suka ɗauka shine kwatankwacin yadda kuke ganin fitowar rana bayan na halicce ta, ta faɗi, dare ya zo ya ƙare. To wannan kwatankwacin wannan kwanakin dai, to su ne na halicci sammai da ƙasai guda shida irin wannan. To me ya kai menene wace dan mu'alaja ne? Dan yau an fara yin sama da ƙasa, Ba a gama ba sai gobe, sai jibi, sai gata, sai da aka washe da sana aka gama su. Wanda yake cewa komai kun kasance ya kasance, to tsayawa aka yi ba su haɗu ba. Kamar yadda kake aiki ka tsaya a rabi yau saboda bai haɗu ba, gobe ka ƙarasa jibi, in aiki mai tsawo ne zuwa kwanakin da ka ɗauka, ba haka ba ne. To yaya ko ina ana ta faɗa kwana shida, kwana shida ɗin nan? A'a, Allah ya ce wa sama da ƙasa kun kasance, ta kasance, amma yanda za ta fito da yanda za ta zama kuma wannan mu'alajar ne ya ƙirga, ya tsara kwanakin da za ta yi wajen fitowar, amma ba wajen halittar ba. Ba gane ba, ba gane ba. Yanzu kai wata nawa aka ana yin ka? Wata nawa aka haife ka? Wata 9. To duk wata taran yin ka ake yi? Da Allah ba. Ai tuni shi Allah ya gama tsamo kwai daga cikin mahaifinka da mahaifiyarka, ya haɗa su, ya sa a mahaifa, ya ce kasancewa ne, an gama da kai. Wannan wata taran wani lokaci da ya ɗauka ne ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza, duka wannan wani abu ne daban. Har kai wata 9 ka fito a kaza. To saman ma haka aka yi da ƙasa. An ce ta kasance yadda aka ce ka kasance tun kana cikin mahaifarka kai ne. Daga baya kuma sama da ƙasa yadda yake so ta fito, ya sa ta bi ta kaza, sannan ta bi ta kaza, sannan ta bi ta kaza, sannan ta zama kaza. Shikenan, ba wai aikin ake ta yi ba. Kai yanzu aikin ake ta yi wata 9. Ai yayi abin, ya bar kuma wasu abubuwa su ci gaba da tafiya da shi yadda ya tsara. Shikenan. Wanda ba hakan yake nufi yayi ba, ya aka yi Adamu shi kuma wata nawa aka yi shi? Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turab summa qala kun fayakun. To kaga Adamu ba mutum ba ne shi? Ai mutum ne annabi Adamu. An yi shi da kalmar kun fayakun. Kai kuma aka yi ka da mu'ala da ka ɗauki wata 9 dan akwai shirin da ake so ka yi, ka biyo ta nan, ka biyo ta nan, dan saboda ana so in ba a son ka fito duniya a yi ɓaran ka daidai wata kaza. Yana da hikimomi da yawa. To hikima ce wannan, za daga cikin hikimominsa sammai da ƙasai yi su cikin kwana 6. Wasu su gano hikimar su ce dan kamar yadda mai tafsiri ya faɗa, lita alimi khalqi tasabbuta, dan ya sanar da bayinsa yin abu a hankali kawai. Ka gane duk iko da kake da shi, yi abu yi a hankali. Kana da ikon ka yin gaba ɗaya, amma bita ka zanzan ba a hankali irin yadda na yi. To kamar haka yake nunawa. To wasu kuma suka ce kaza. To duk wannan dai ba lalle ba ne ka gano hikimar da ita ce yasa Allah ya yi ta cikin kwana 6. Allahu a'lamu kawai. Amma dai ka gane kun kasance, abu ya kasance shine abin da Allah yake yi da shi a cikin abin da ya so yi shi haka. Wannan shine. Summa stawa ala al'arsh, sannan sai Ubangiji yayi istiwa'i, daidaito irin wanda ya dace da shi. Rabi'a Shehu Imamu Malik aka tambaye shi yaya istiwa'in yake, sai ce al-istiwa'u ghairu majhul. A ce istiwa'i a irin mu a luga haka ba abin da ba mu san shi ba ne, amma wal kaifu, yanda shi kaifiyar yanda na Allah yake, ya ce gairu maqul, hankali ba zai iya ma kaiwa ba bare ya sani. Sai ya ce Allah minallahi ashar, Allah yana da shari'a, ya shar'anta ta, manzansa ya isar, muku sai gazgatawa kawai. Saboda haka ba za mu ce Allah bai istiwa'i ba, ba za kuma za mu faɗi yadda ya yi istiwa'in ba. Shikenan, shine makubuta. Ba za mu ce bai yi ba, ko ba za mu faɗi yadda ya yi ba. Ba shikenan ba, tunda dai shi bai bayani yadda ya istiwa'in ba a nan, kuma annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai fassara wannan istiwa'in ba. To kuma sai ka zo ka ce me? Ka bar shi, kai imani da shi, ka wuce da shi yanda ya zo. Allah ya yi istiwa'i, ya yi istiwa'i, ya yi istiwa'i, oho, ban sani ba. Allah ya kallafa maka kai ibada da sanin istiwa'in Allah? A to ka san dai yayi yayi, shikenan.
Haka salaf suka tafi kai.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.